Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, 'yan awanni ne kawai suka rage mana mu shiga mu kaɗa ƙuri'a. Ka tabbatar kana da wannan. Wannan shine nawa, shine damata, shine 'yancina. Kada ka yadda wani ya yi amfani da kuɗinsa 200 ko 500 ko 1000 ka karɓi kuɗi ka je ka zaɓe shi. Kai dai zaɓi cancanta. Wanda ka ga yayi zai maka adalci, zai wa al'umma adalci, shi za ka je ka zaɓa. Amma kada ka karɓi kuɗin wani domin ya ce ka zaɓe su, ka zaɓe su. Wannan shine shaidar kana da damar yin zaɓe. Amma idan baka da wannan, baka da damar yin zaɓe. Duk wanda kake so, idan baka je da wannan ba, baka da damar da za a yi ka zangwala masa ƙuri'a. Don haka jama'a, a nan nake cewa a yi zaɓe lafiya, a tashi lafiya. Naku Abubakar H. Kura, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, sunana Musa Isa Gwanja. Ina so in ƙara yin tuni ga mai girma Alhaji Atiku Abubakar cewa lokaci ya riga ya yi domin ana cikin jajiberin zaɓe. Idan ku aka yi zaɓe kaga ka faɗi zaɓe, to waɗanda suke kewaye da kai da sarakan yaƙin neman zaɓenka su suka ka da kai. Domin waɗanda suke da jama'a da za su kawo ɗa maka ƙuri'a na ƙasa, har yanzu babu wanda ya san a ina aka kwana ko a ina aka tashi a tsarin tafiyar gidanka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah ɗaukakin al'umman Najeriya, musamman magoya bayana ni Musa Isa Gwanja Atikun Kano Murabus. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Magoya bayan wannan gidauniya ta wata M Gwanja Atiku Foundation waɗanda suke gida Najeriya da na wajenta. Ina so in yi amfani da wannan dama in gaya wa jama'a cewa na jingine tafiyar da nake yi ta Atiku Abubakar, wadda na ɗauko da kwanta ko in ce na gaje ta daga waɗansu da na yadda jagorori ne a gare ni tun shekarar 2003. A yau 28 ga watan Disamba shekara ta 2018. Don haka ina so in ƙara tabbatar maka, mai girma Wazirin Adamawa, Sardaunan Ganye, yadda kake tunanin manufarka mai kyau, to fa mafi akasarin waɗanda suke kewaye da kai ba irin wannan nufin ne a ransu ba. Kuma kai da kake tunanin ka yi takarar shugaban ƙasa ka ci zaɓe don ka taimaki mutane, to na jikinka mafi akasarinsu, in maka in zan yi adalci, a kaso 100, kaso 99 bisa 100, kaso 1 ne suke da ambition irin naka. Amma kaso 99 duka babu wani wanda yake burin ka kafa wannan gwamnatin, ba shi da wannan burin. Don haka mu da muke ta wannan mafarkin, mun ga cewa jama'ar da suke kewaye da kai ba za su bari mafarkinmu na ka zama shugaban ƙasa ya tabbata ba. Domin mu da ake ganin kamar mun je ƙoƙoluwa, muna mu'amala da kai sama-sama, sannan muna mu'amala da mutanenka sama-sama, to yau ta kai ta kawo katangar da ake maka a matsayinka na professional politician an ta yi tsayin da mutane ba sa iya cin maka, wanda yau appointment da shugaban ƙasa ya fi appointment da kai sauƙi, wanda kuma mutanenka su suke wa jama'a katanga da wannan. Waɗanda za su zaɓe ka, waɗanda muke yi maka yaƙin su ne from the grassroots, waɗanda muke tallafawa kamar yadda na gaya ma, wanda duk cikin waɗannan mutanen naka da nake magana babu wani mutum ɗaya da za a ce ya taɓa maka wannan ko wannan, babu shi. Ko irin sauran ayyukan da muke yi maka su, babu wani mutum ɗaya da ya taɓa yi maka shi. Idan ma kuma ya taɓa yi, ganin ka ci primary election ne yi. Mu kuma mun fi shekara 10 muna yi don mu ɗaga darajarka, mu kyautata wa jama'a su kyautata zaton alheri a kanka. Ina so in tabbatar maka da cewa, mai girma Wazirin Adamawa, in dai da irin wannan salon jagorancin na mutanenka da tsarin jam'iyya za mu tafi, to ko rantse maka ne za ka faɗi zaɓe ba zan yi kafara ba. Ba don komai ba, sabida akwai hanyoyin da gwamnati take jin tsoronka, wanda tun da ka ci primary election suka fara jin tsoron cewa za ka kama wa'annan hanyoyin ka riƙe gam, wanda shi zai ba su matsala a kakar zaɓe mai zuwa ta 2019 su faɗi. To ka kasa kallon wannan gurin. Sannan kuma don ka tabbatar da most of waɗanda suke kewaye da kai ba wai suna yi don ka ci zaɓe ne don ambition ɗinka ya samu ba, suna yi ne don buƙatar kansu. Sun kisa haska maka wa'annan channels ɗin da za a ba a kakkama a taimaki al'umma ta wannan ɓangaren, su ma su ba da gudunmawar ƙuri'arsu, burinka ya cika.
An kasa haska maka wannan. Sannan uwar jam'iyya ma ta ki waiwai wannan wurin, kai ma kuma baka kalli gurin ba. Hasali gwamnati da take jin tsoron ka saboda kada ka kama wannan ɓangarorin ka bata matsala, to ita ta bi tana kamewa, tana taimakon mutane fiye da jam'iyyar mu ta PDP, tana kyautatawa mutane fiye da jagorancin gidanka da ka wakilta a tsarin mutane. Gwamnati tana taimakon jama'a fiye da yadda mu muke yi. Don haka al'umma da kake gani suna bibiyar ka, suna nuna kamar suna tare da kai, to maganar gaskiya mafi akasarin waɗanda suke zuwa suke kewaye ka a wurin taro ko wani program ba fa za su zaɓe ka ba, ba kuma zaɓen ka ne a cikin zuciyarsu ba. Waɗancan da suke taimaka musu, suke kula da su, su fa za su ba wa ƙuri'arsu. Sannan kuma waɗannan mutanen da suka kewaye ka da nake ta ƙorafi a kansu, wayanda ya kamata ka duba a yi gyara a kai, to ina mai tabbatar maka idan ka takure su, babu wani mutum ɗaya daga ciki da zai iya kawo maka ƙuri'ar mutum 10. Don haka ina so a yi gyara akan wayannan abubuwan. Ina ba da shawara in so ake a ci zaɓe, idan kuma ba so ake a ci zaɓe ba, a daina wahal da mutane.
Hai, gaba Santuraki jagora mai halin mutunta.
Haji Mustapha jinin Sule Lamido ɗan mamaina.
A Jigawa Santaral na fatan ka ja.
Ina jin mata.
Ina yin?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Daman wani yaro na ne yake fama da beli. Za ka ga wani lokacin in ya ci abinci yana amai, wani lokacin ma baya iya cin abincin gabaki ɗaya. Shine na ce bari na zo na samu masa magani.
A ce yaro an haife shi a ki kawo shi wurin wanzamai a gyara mar wuya, sai ku ce wai bari ku bashi ƙwaya. To ƙwaya ta taɓa maganin beli? Ye? To wannan babu matsala. Kada yaron nan da aka ɗan yi wa shayi kwanaki.
Shine dai.
To kin gane ni da kike gani na nan ko bakin balarabe ne. Shan shayi ne mai da ni baki. Balarabe ne ni da fari tas da kike gani. Mata ta fari. Tsaba girka shayi ne ya kore ta daga gidana. Ba na rayuwa sai da shayi. Saboda haka ni ina baki albishir cewa muddin kika yadda kika aure ni to zaki alfahari da ni. Mutumin kirki ne ni da kike. Ni ne sarkin wannan garin nan gaba ɗaya kaf.
Mu zaɓe ka kawai kamar in huwa ka dama zuwa ne baka labari wallahi. Ni za a rena hankali mu zaɓe ka a matsayin dattijo kamar in wuyan iska gari.
Ina? Zauna, zauna.
Zama bai kama ni ba.
A ka zauna dan.
Ka san Allah zaɓe sarkin aska in dai ba na abinci ba sai dai zaɓen miya. Wai kawai mu zaɓe ka mu tura ka Abuja wakilci. A sai ka mai da mu kai wannan bawan Allah shi da Abuja sai dai ganta TV. Baka fa san illarsa ba ne. Ka san me ke sha yanzu? Idan fa talaka suka je gurin sa sai to hanci wai wari ake yi.
Shi wane ne kuka tura a cikin sanatocin ai guda uku ne a Jigawa?
Wannan mutum wanda sunansa yake mahaɗin kusurwa da ko hadari ya haɗu ba a ruwa sai dai ta tsawa.
Wa kenan?
Ka kai kaɗai ba ka amfana ba ka da amfani. Ana cewa gabas masama lada, yamma masama kuɗi, to shi mahaɗin sunansa in ake banda kifi aka ake banda mutum. Dan adam ma ba sa bari.
Kudi kenan.
A'a ni da ba ce ba.
Wai dameji kana min wani zaurance na ka fito Hausa dunkule kake min. Ai kurkuduwa tilafa take.
Ai shi da ma kurkudun ne, shi ma ya sala yake. Ya kwashe kuɗin Jiga Santaral mai kwan yi aiki a jihar ma baya zuwa ya gudu. Ya koma jahoshi kawai a'a ya je ya buɗe gidan gala ana rawa.
A na fahimta. A wannan ya ai wannan yaro ya yi abin tsiya.
A
Ai a nan je Jigawa nan dai mu dai nan yankin mu na Jigawa Santaral.
Jiga Santaral. Eh.
To ba za mu ƙara zaɓar.
Wa zai zaɓe shi?
Kai faɗuwa ta zai daidai da zama.
Kamar ya?
Mun fito da sabo.
Wa kenan?
Santuraki.
Alhaji Mustapha Sule Lamido?
Alhaji Mustapha Sule Lamido Santuraki.
Kashe ɗan naga da ya fi ɗan nakoya.
Ya fi ɗan na
Kuma fara saga.
Ka fahimta.
A? Ko da na kai kaso na ƙwarai.
Ya yadda ya amince da mun kace mun shirya za mu kai shi ƙara in bai yadda ba. Cikin ruwan sanyi ya zo ya ce ya yadda.
Alhamdulillah.
Kace da mun ɗaure ka.
To in Allah ya yarda. Kaga daga nan? Ina zuwa gidan zan dawo da kaka. Zan buɗe da ko bindiga ta.
Bindiga?
Eh.
A da mijiya kuma kai ana wannan magana kuma kana magana.
Ba ta harbi ba.
To ce ce.
Katin zaɓe nake nufi. Ai da shi zaka rabo da shi zaka ɗora.
Ai kai daidai. Ƙuri'a ɗaya sai ta ɗora shi kan kujera.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya kuma sai ta kada shi.
2019 Allah kai mu. Da rai da lafiya. In ta gargare.
Da kyau.
In dage. In dan ƙara masa ƙuri'a ta mu tura shi Abuja.
Ai ni da kake gani nan jakin maginiya ne. Eh na ga dama ake cin kasuwa da ni.
In baka ga dama ba.
Wa zan fafasa tukwane
Akan Alhaji Mustapha Sule Lamido. Ka ga dama.
Ai ko na ga dama.
Ni kuma in Allah ya yarda ne maka alƙawarin ruwa kofi 9 ana marka marka.
Kuma wannan da kake gani ai ba sakin wawa ce ba zawara ta ce.
In ta je gida a gaya wa ƴan uwa da abokan arziki da ƙawaye ran zaɓe 2019 sanata a Jigawa Santaral Alhaji Mustapha Sule Lamido Santarakin Dutse shi za a dangwalawa.
Daman da kake wannan maganar mu mata mun fi ku sanin ma masoyansa sosai. Saboda kaga mu mata mu muke shiga gidan biki, gidan suna, Inda duk wasu zaura suke da matan aure da 'yan mata, insha Allah su ma jira suke lokacin wannan zaɓe yayi, insha Allah su kaɗa masa ƙuri'a da yardar Ubangiji.
Kaga taimako fannin aure, ɓangaren lafiya, gyaran makabartu, masallatai, kai duk wannan shi ne kankat.
Ka ji wata sabuwar waƙarsa da aka masa kwanan nan, saboda waƙar ta yi daɗi sosai, shi yasa ni ma nake son waƙar, bari ka ji ta.
Wasan taral na fatan ka ja mu sanata, fata muke na alkhairi dan farin halinka.
Santuraki jagora mai halin mutunta.
Aji musu tafa jinin silala mai ɗaɗan bamaina.
Jigawa Santaral daure zo ka ja masanata, fata muke na alkhairi don farin halinka.
Wallazi ta'ala kai zan kira da bari, domin kwa kai kake yin kyautar da babu guri.
Alƙawarin da na yi.
Eh.
Haihuwar fari ta sunan sa ne.
An gama.
Eh.
Allah ya bayar kuma Allah ya raya shi. Allah ya sa ya halime sunan.
Ai wannan daga nan ta irin tagwaye. A tagwaye sosai.
Wannan eh.
Bari na ga idan kayan rawaya.
Eh.
Bari in kawo maka maganin shawara.
Kawo.
Eh.
Ki zagaya gida gida, lungu da sako, a gaya mata zaɓen nan da za a yi 2019, zaɓen sanata Jigawa Santaral Alhaji Mustapha Sule Lamido Santuraki.
Ga Santuraki nan shi ma ka bishe shi shirin. Shirin mahasada masu kula fice a tsarin. Kasa ya zama sannata makiya su girbi shirin. Jigawa Santaral demo ne da waga burin. Na Santuraki kai sanata don farin halinka.
PDP Power! Da yake a kasuwar waya muke a wannan gaba, 'yan kasuwar waya ne suka kawo jagora kyautar waya wanda ciyaman ɗinsu Alhaji Ibrahim Sahil zai miƙa masa. Da kawo fito da ita. Ɗaya ta mai girma jagora, ɗaya ta Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, ɗaya ta gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. PDP!
PDP Power! Kwankwasiya Amana! Najeriya! Kano fa! Kano Central! House of Reps Tarauni! Assembly Tarauni! PDP! To jama'a, salamu alaikum. Jama'a, musamman matasa, a saurara. Ina matasa? Matasa a saurara. Yau muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta tarihi, ranar da muka taho tun daga Miller Road ƙarfe 11 na safe, gashi sai wajen ƙarfe 6 muka shigo wannan guri na taro a wannan guri na Marhaba Sinima. Wannan rana mun ga masoya, mun keta wata taron local government, mun ga matasa, mun ga mata, mun ga yara, mun ga manya. Muna godiya ga Allah. Kuma tun da muka taho, matasanmu tun daga Miller Road har zuwa junction na Magon, har zuwa Ƙofar Nasarawa, har zuwa Gandun Albasa, har zuwa Hausawa, har zuwa Na'ibawa, har zuwa Kashin Road. PDP! Mutanen Tarauni, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya da karamci da daraja mu da kuka yi. Kuma mun ga titina marasa kyau, titi wanda ya taso tun daga Zaria Road ya biyo ta masallacin Kashu, na ganta tana buƙatar gyara. PDP! Mun shigo cikin wannan ƙaramar hukuma, mun ga mutane suna ɗaukar ruwa a bokiti, suna ɗaukar ruwa a tulu, suna ɗaukar ruwa a garwa, suna ɗaukar ruwa a jarka. PDP! Kuma gwamna na gobe, Allah yarda, shi ma ya gani.
Mun duba mun ga matsaloli iri-iri a wannan ƙaramar hukuma. Musamman mun biya ta Court Road. Court Road, fili da muka cike, fili da muka gyara wa matasa, fili da muka sa wutar lantarki, wasu masiyata jihar Kano. Ku ce ya ku masiyata, ya ku rubabbu, saura kwana kaɗan PDP in Allah ya kai mu aka yi zaɓe aka gama, ina tabbatarwa da matasa ko ni ɗin nan ku kalle ni da kyau, suna na Rabi'u Kwankwaso, nan lokaci zan je muruguza PDP. Yara za ku yi wasa a Court Road, masiyata za su ji haushi a Court Road. Za mu yi aiki a Court Road, mu gyara, mu sa wuta, a yi wasa iri-iri na matasa. Ba don masiyata na jihar Kano ba, da taron nan ma a can za mu zauna mu yi taro, ba sai mun zo sinima ba. PDP, matasa, ina so in gode muku. Wannan aiki da kuka yi yau, kun nuna biyayya, kun nuna tsari, kun nuna Kwankwasiya ta samu gindin zama a jihar Kano. Mun ga dattawa, mun ga matasa, mun ga yara kusan jarirai, maza da mata, iyayensu sun musu ado na Kwankwasiya, sun ɗauko su, mun ɗau hoto. Waɗannan yara muna sa rai nan da wani lokaci, shekaru masu yawa, su ne za su PDP. To zo ku duba wannan yaro, ku duba 'yan Kwankwasiya na gobe da jibi. PDP, matasa ku saurara, muna da labari, muna da labari. PDP, waɗannan su ne 'yan Kwankwasiya na shekaru masu zuwa. Muna addu'a Allah ya raya mana su. Muna addu'a Allah ya kawo gwamnatoci waɗanda za su sa yaran nan a makaranta, makarantar zamani da makaranta ta addinin musulunci. Saboda haka matasa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai watakila kuna da labari, wannan mutane suna yawo wajen limamai, wajen hakimai, wajen dagatai da masu unguwanni, yanzu suna ba su baki, suna faɗan maganganu wai a zaɓe su. Mutanen da suka kashe mahimmancin sarauta a jihar Kano, mutanen da suka gurbata tsarin addini na musulunci a jihar Kano, mutanen da suka kashe kasuwanci, an kai matsayin duk wani fili na makaranta, na asibiti, na katu masallatai, duka sun ba da su, sun sayar, sun zuba kuɗi a cikin aljihunsu, kuɗin Amurka wanda aka canza a Wafa. PDP, muna kira ga dukkanin shugabanni, musamman limamai. Bana mantawa ina Abuja na wa limaman Kano terere, ana cewa su saurari alert. Kuma limaman Kano tun kafin a haifi kakarsu ake ba su taimako a gwamnati a jihar Kano. Sai da suka tura musu asiri, kuma suka ba su sau ɗaya ko sau biyu suka daina, kuma sai yanzu suka dawo suna cewa a yi musu addu'a su sake dawowa su nemi Al'ummar jihar Kano su sake zuba. Yau wani abu ya bani sha'awa a hanya. Wani matashi ya ɗinka dogon wando, sai wasu zindima zindiman aljihunai a waje. Wai ana cewa da shi Baba mai babban aljihu na jihar Kano. Wannan matashi ya ba kowa sha'awa, amma wanda ya sake a kasuwa ya san da wanda yake yi, ni ma na san da wanda nake yi.
Baba ne kana ban mamaki, idan ka tashi karɓa har ɗaki, ma zo Kano ko ba biro, ka zo da kanka don kar da ka turo, a yau kanan mu mun koma.
PDP, ina so matasa ku saurara. Wannan tafiya tamu a kullum sai ka samu mutane wanda suka yi zarra, wanda suka fito suka yi aiki, wanda suka taimakawa wannan tafiya ta Kwankwasiya, mutanen da suka yi shahada, mutanen da suka tsaya suka yi aiki, kuma suna nan a kowane sashi na rayuwa a jihar Kano. Musamman a nan ina son in godewa Mustapha Jarfa. Mustapha Jarfa ɗan kishin ƙasa wanda yake ko dare ko rana kuma ko a gaban uban uban wane ne zai kare mutuncin Kwankwasiya, zai tsaya ya jajirce. Muna gaya masa duk inda yake. Mutanen Kwankwasiya na jihar Kano da Najeriya, muna nan muna tare da Mustapha Jarfa. PDP. Bayan wannan akwai muhimman mutane irin su Garzali Obasanjo, waɗanda masiyata na jihar Kano kullum kwanan duniya idansu yana kansu. Muna son mu sanar musu cewar wannan taro da duka jama'ar jihar Kano muna nan a tsaye a kansu ko dare ko rana, da duka 'yan gwagwarmaya na cikin jam'iyyar PDP a wannan jiha. PDP, kamar yadda kuka sani, alamar PDP ita ce laima. Ranar zaɓe a zaɓi laima tun daga ƙasa, tun daga sama. Idan an yi zaɓe matasa, kar wani ya koma gida. Kuma na ga mata sun fito yau a Tarauni. Ina kira ga matan Kwankwasiya, duk wani miji da ya koma gida ta koro shi waje ta ce ya koma ya tafi je ya aiki. Ina gaya matan Tarauni da na Kano, ranar zaɓe mun san ba rago a Kwankwasiya, amma idan da mai sa hula ba ɗan Kwankwasiya ba rago.